ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى، أنت الدنا وأنا على ثراك وليد قد نما
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka inda muke gabatar da shirin auratayya. Kamar yadda kuke turo tambayoyi ta kafar wannan shiri ake karantawa, yau ma insha Allahu Allah ya sake haɗa mu a wannan karo mai albarka. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu.
To, masu tambaya ta farko kusan mabambanta, kusan tambaya uku ce amma akan kishi ne. Ta ce ta ji a karatukanka wani lokaci matan Annabi sallallahu alaihi wasallama su ma ana samun kishi a tsakaninsu. To idan haka ne, matar da bata da kishi kenan a iya kiranta sakarai? Kuma yaya kishi yake a wancan lokacin da kuma wannan lokacin, ya kamata mata a ba su shawara su zama suna da kishinsu mai tsafta?
To kishi ɗabi'a ce mai kyau, hali ne da ke ƙara mutum daraja da ƙima da mutunci da isa.
Na'am.
Kishi sifa ce da Allah ta'ala ya siffantu da ita, inna Allaha yughar. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya ce yana kishi, wa ghairatullah an ya'ti al-mar'u ma harrama Allah alayhi.
Haka.
A wata rana akwai wani sahabi mai kishi mai tsanani, an ce Sa'ad bin Ubada ne. Idan ma ya saki mace ba mata auruwa a kusa. Saboda tsananin kishi, ko matarsa za ta unguwa da takobi yake raka ta.
Wane mutum? Wane mutum?
Dan kawai ne ya zira mata ido.
Wane mutum?
To sai aka zo ana bayani akan cewa mutum ya kama matarsa da wani sai ya nemi shaidu, ya ce tab, to ya zan tafi wani neman shaidu, ya gama abin da yake ya tafi, ai kashe shi zan, sai dai a zo a tarar da gawarsa.
Haka. Haka.
To aka gaya masa, ai to baka shari'a ta ce ba, ya ce to ai shi ba zai jira abin da shari'a din ta ce ba. To sai sahabbai abin ya ba su mamaki, suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da sai ce kuna mamaki daga kishin Sa'adu, to ni na fi shi kishi kuma Allah ya fi mu kishi, shi yasa shi gaba ɗaya abin ma ya haramta.
Na'am. Mm. Wane mutum? Wane mutum?
To ashe kishi sifa ce mai kyau tunda Allah ta'ala siffantu da ita yadda ta dace da shi.
Mm. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam siffantu da siffar kishi. Na Aisha ta ce Annabi alaihi salatu wasallam bai taɓa dukan wani a cikin bayin gida ko yaran gida ko matan gida ba.
Mm.
Bai taɓa ɗaga hannunsa ya daki wani ba.
Haka.
Ta ce kuma sai dai in jihadi ne a tafarkin Allah. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin fushi dan an taɓa shi ba, sai dai ya fushi idan an taɓa Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma ba taɓa bashi zaɓin abu biyu ba, sai ya zaɓi wanda ya fi sauƙi.
Haka.
To kaga an siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da kishi.
Mm.
Shi duk ɗan adam yana da kishi.
Mm.
Wannan kishi in babu shi ma babu rayuwa. Har jariri za ga yana nuna kishi a wajen in ya ga wani yaro ya zo kusa da uwarsa ko ta ɗauke shi, ga yana ta kuka yana birgima sai an aje wancan.
Kusa da baba sai ya tunkuɗe shi. Haka. Haka.
Ko an haifa masa ƙani sai ta rigima da ƙanin, yana ga wani sabon mutum ne ya zo jikin babarsa.
Haka.
Abin da kishi yake nufi shine wani abu naka da baka son wani ya tarayya da kai a ciki.
To.
Sawa'un tarayyar nan ta ya ƙwace maka ne ko a raba abin biyu daidai ko kuma ya rinjaya.
Mm. Haka.
Abin da yasa kishi ya fi tsanani a gurin mata kuma suka fi shahara da shi, saboda ita mace tana da miji.
Mm. Haka.
Tunda mace ɗaya ake fara aure mafi yawa.
Haka. Mm.
To sai kuma ta ga an auro wata.
Haka.
Sai ta ga wannan mijin dai ƙwaya ɗaya ne.
Haka. An yi tarayya da shi.
Za a raba kwana, za a raba abinci, za a raba kaza, za a raba kaza.
Haka. Haka.
To duk wannan ba shine matsalar ta ba.
Mm. Mm.
Matsalar ta guda uku ne.
Mm.
Na farko, kada waccan matar ta yi mata makirci ta kore ta.
Haka.
Ma'ana ta ƙwace mata mijin gabaki ɗaya.
Haka. Haka. Akwai wannan tsoron.
Ko kuma ta yi wata dabara da za ta shawo kan mijin ya fi son waccan a kanta.
Mm. Mm. Haka.
Ko kuma ta yi wani abu ya faru mijin ya fi fifita waccan a kanta.
Waccan a kanta.
Ko kuma ya watsi da ita gaba ɗaya ma.
Mm. Duk yana faruwa.
To waɗannan dalilan suke sa mata su ja daga su ga cewa lalle sai su riƙe mazansu.
Mm. Mm. Haka. Haka.
To shi kishi an kasa shi kashi biyu, akwai Mahmud akwai mazmum.
Haka.
Akwai kishi abin so, abin yabo, akwai kuma kishi abin zargi.
Mm.
Kishi kana da ilimi, ka ga wani da ilimi kai kishin kai ma bari kai ma ka je ka samu ilimi dan wane yana da ilimi. Wannan kishi ne mai kyau.
Mm. To.
Kishi kina da miji ya auri wata, ki tsaya tsayin daka ki ga cewa in waccan tana tsafta ki fita tsafta, in tana kwalliya ki fita kwalliya, in tana ladabi ki fita ladabi, in tana da nuna mijinta soyayya ki nuna masa soyayya fiye da haka.
Mm. Haka. Haka. Mm.
Ma'ana kar ki bari ta yi wani hali ko ta ɗabi'a da za ta ƙwace miki mijin.
Haka.
Ke ma ki dinga gasar ƙara inganta girki, Ƙara inganta kwalliya, ƙara inganta halaye, ƙara inganta alaƙa da Allah, da ƙara inganta alaƙa da iyayen mijin da 'yan uwansa da danginsa da masoyansa, da kuma ƙara inganta gida, da ƙara yin abin da Allah zai so ki ƙara cusa ki a cikin zuciyar mijin.
Mm. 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 Allah.
To wannan kishin gaba ɗaya shi shari'a ta yarda da shi, kishin wuce juna da gasa.
Haka. Mm. Haka.
Akwai kuma baƙin kishi mummuna, shine a fara shiga hannun bokaye, a fara ƙulla makirci, ki ƙirƙiri wata magana ta ƙarya, ki ce miji ce ta faɗa, ki zo ki jiƙa risho don kar ta yi girki, ko kuma a'a ki zo ki takale ta da faɗa, ko kuma ki tura wasu su je su dinga, in ba gidan ku ɗaya ba, su dinga zolayar ta, ko suna ɗauko miki labarin ta kina ɓata ta, da sauran irin waɗannan abubuwa.
Ya salam. Mm. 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 Takale ta da faɗa. Mm. Mm. Mm.
Waɗansu ma har da kisa, wasu da haukatarwa, wasu da ƙulla makircin da mijinta zai ƙi ta, wanda su je su sa a yi tsafi ko a yi jifa ko a yi makaru a kan kishiya, a haukata ta.
Ya salam. Ya salam. Ya salam. Mm. Ya salam. Ya salam. Mm.
Kamar yadda wata a gaya mana cewa bayan shekara 10 kishiyarta tana haukace,
Mm. Ya salam.
ta haukata ta shekara 10.
Shekara 10. Shekara 10. Shekara 10 da yawa.
Daga baya ta ji wa'azi, ta je ta samu bokan, aka san yadda aka yi aka warware abin.
Mm. Mm.
To shine duk an ɗauka hauka ne wanda babu wani wanda ya sa hannu a ciki.
Mm. Hauka ne na Allah da Annabi. Haka.
To yanzu ita abin da take tunani, alhakin da ta ɗauka na matan nan, ta zauna ba ta yi sallah ba, ba ta yi azumi ba, ta zauna cikin ƙasƙanci, cikin dauɗa, cikin ƙazanta har tsawon shekara 10.
Ka, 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 ka. Abin yayi nauyi da yawa.
Yanzu kuma kar ta faɗa ta ce ita ta yi kuma ya babbaya da ƙura.
Wane mutum?
Sannan kuma ta rasa yadda za ta yi.
Wane mutum?
A gani na ce to yake ta istighfari, ki ta neman gafara Allah, sannan kuma ki ci gaba da kyautata mata, ki ci gaba da neman gafararta, ko da baki gaya mata ke kika yi mata wannan abun ba, ki ci gaba da mata hidima da sauransu.
Mm. Babban magana. Haka. Haka. Mm.
To duk irin waɗannan suna nan mata da yawa da ba su da hankali suke yin kishi na hauka.
Ya salam. Ya salam.
Wani kaga an har ma 'ya'ya sai a cutar, wata ran ma har mijin sai a cutar.
Ya salam. Ya salam.
Ka gani? To duk waɗannan shine kishin da babu shi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ba a san irin wannan kishi.
Mm. Mm.
Amma kishi na ke ma ki irin abin da ta yi ko fiye da ta yi.
Mm.
Tana ta iya abinci, ki yi abincin da ya fita.
Mm.
Ta iya kwalliya, ki kwalliya da ta fita ta.
Mm.
Ta iya wato kisisi na zama da miji, ke ma ki koyi wannan.
Mm.
Ta iya burgewa, ke ma ki burge.
Mm.
Tana jan mutane a jiki, ana yabanta, ta fi kirki, ta fi nagarta, ta fi halaye, ke ma ki fushi ki ɗauki irin waɗannan halayen.
Haka. Haka. Haka.
So ya zama gasar ba ta cutarwa ba ce, ta ƙoƙarin kowa ya fice kowa ne.
Mm. Wa ya fi waye a gaba?
Yawwa, wa ya fi waye a gaba, wa ya fi kirki, wa ya fi nagarta, wa miji zai fi so da sau.
Haka. Haka.
Kai kuma ai ta gasa kana kallo.
Mm.
To amma in aka wayi gari kuma kishin ya koma kan cutar da mijin ko cutar da matar ko cutar da 'ya'yanta ko ƙulla wani makirci da zai sa gida ya rikice ko jefe-jefe da tsafe-tsafe da makaru da sauran abubuwa, to wannan shine kishin da shari'a bata yarda da shi ba, wanda kuma yakan kai har zuwa mace ta iya fita addinin musulunci ta ɗauki hanyar tsafi da kisan kai da sauran su, ta hanyar tsafi da makirci da kafirci da shirka da sauransu.
Mm. Ko cutar da 'ya'ya. Haka. Haka. Mm. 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 Haka. Assalam. Haka.
To amma a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ai Nana Aisha ta nuna kishi.
Mm.
Nana Aisha bata taɓa ganin Nana Khadija ba.
To.
Bata kuma yi zamani da Nana Khadija a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Wato ba su taɓa haɗuwa ba.
Amma auro ta ba. Eh, ba a ma auro ta ba, ai bata ma taɓa ganin ta ba.
Wane mutum?
Ba a auro ta ba ma sai bayan tana ma 'yar shekara 3 Nana Khadija ta rasu.
To. Haka.
Da kaga bata ma fara ma fita daga gida ba.
Haka, haka, haka.
Da Laraba ba sa bari 'yansu su fita sun kai 9 ko 10.
Haka.
To saboda haka bata ma santa ba, amma saboda yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna ƙauna, yake nuna yabo, saboda shi ake kira halacci.
Allahu akbar. Haka.
Ku zauna da mace ta jure, ta daure, ta shiga duk wata matsala.
Mm. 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 Mm.
Dama mata arziki ai haka take.
Haka.
A ji daɗi da ita, a sha wahala da ita, a yi bazara da ita, a yi rani da ita, a yi damuna da ita, a shiga ƙura da ita, a shiga duhu da ita, a shiga haske, a hau sama a faɗo, a ci a sha, a yi ranar zuma, a yi ranar maɗaci.
Haka. Mm. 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 Haka.
A gane duk tana nan.
Haka.
Ka karye ta ɗora, ka yi rashin lafiya ta yi jinyar ka.
Allahu akbar.
Ka gani, ka samu da ita za a ci, ka rasa da ita za a yi haƙuri.
Eh, haka.
Duk inda kuka faɗa tare kuke faɗawa, tare kuke tashi.
Eh, aka tashi tare ake tashi.
To irin wannan kai kuma sai ka nuna mata halacci lokacin da ƙarfinta ya ƙare, ƙuruciyarta ya ƙare, kyanta ya ƙare, lafiyarta ya ƙare.
Mm. Allahu akbar. Mm. Mm. Mm.
Kai kuma sai ka ce yanzu kuma ke kuma ba ki ƙare ba a gurina.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
To wannan halaccin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa Nana Khadija, sai zama Nana Aisha tana kishi.
Mm. Allahu
Cewa kullum ai ta ambatanta, har ma a yanka rago a kai wa ƙawayenta da ƴan uwanta.
Allah.
In ya ji an ce ga ƴar uwar Khadija ta zo, sai ya fito ya shimfiɗa mayafi ta zauna, ya tare ta, yana haba haba, yana murna, yana farin ciki, yana jin daɗi, yana annashuwa da zuwanta.
Mm. Mm. Yana ta haba-haba da ita. Allahu Allahu akbar. Haka.
To shi sa sai ta yi magana, sai Annabi ta ce yanzu kai kana da misali, mutum yana da dabbobin da yake kiwatawa.
Haka.
Sai ya zo ya tarar nan ga ciyawa limfi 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 ba a kiwo ba, nan kuma gashi an yi kiwo an tattake ciyawar.
Haka.
To ina zai tura? Ya ce inda ba a yi kiwo ba. Ta ce to ni ka gani budurwa ce ita, bazawara ce.
Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai musanya min kamar Khadija ba.
Allahu akbar. Allah.
Ta so ni lokacin da kowa ya ƙi ni, ta bani lokacin da kowa ya hana ni, ta yi imani da lokacin da kowa bai imani da ni ba.
Allahu Allahu akbar. Haka.
Ta yi da dukiyarta, ta yi da ranta, ta yi da lokacinta. Duk wahalar da aka shiga bata taɓa juya baya ba har tsawon shekara 25.
Mm. Mm. Allahu akbar.
To saboda haka shi yasa Nana Khadija ta ce, Nana Aisha ta ce da kaina na sallama cewa sai dai ka bi bayan Khadija, ba za ka wuce ta.
Allahu Allah.
Ita kanta ta yadda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Nana Khadija na halacci ne, kuma haka ya kamata masu halacci su nuna mata.
Allahu akbar. Mm. Allahu akbar. Duk ɗaya. Haka, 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 haka.
To kaga wannan, amma bai hana kishi ba da sauransu.
Mm. Mm.
Wannan za a soka, za a so an ganka da wata ko ka wuce a bika, duk waɗannan mata suna wannan.
Mm. Mm. Haka.
Yanzu kuma kishi ma ya zama ma ya ga wuce tuhuma irin wanda ake yanzu, leƙen waya ne, ka gane, a zo a leƙa wayan mutum, a duba a ga da wa yake chatting, a maƙale a ga wata ma kai sai ta ɗauki direban mutum ta dinga ba shi albashi.
Assalam.
Ko wacce ta ce to kai direban Alaji, zan dinga baka albashi, ga waya.
Eh.
Duk wacce ta shiga ofis ka gaya min, duk inda kuka je ka gaya min.
Assalam. Ya salam. Ya salam. Ya salam. Ana bin diddigi.
Ana bin diddigi. Wata ɗauki mai gadi ta sa mutane wajen biyar duk da suke koye da kai, duk ma'aikatanta, duk security ta ne. Kaga wani abin yayi yawa, ka gani yayi yawa, takura miji da sauransu.
Yayi yawa, yayi yawa. Yayi muni kuma.
Waɗannan zaka ga wani in ya gaji sai kaga yayi fancakali da ita kawai.
Haka, haka.
Kuma ta zo tana cewa ya za a yi don Allah a shirya ta. So a nuna kishi na gaskiya, a nuna kishi na mutunci.
Mm.
Kishi halitta ce, ɗabi'a ce, amma kishi yakan yi yawa kuma yakan yi kaɗan.
Mm. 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 Haka.
So wani ya ce kishi kamar gishiri ne, ka a sa shi da yawa ya ɓata abinci, ka a ƙi sa shi da yawa abinci bai daɗi ba.
Haka. Mm. Haka. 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 A sa shi daidai
A sa shi ana barbaɗa shi daidai gwargwadon da ya kamata.
yadda ya kamata. Haka.
Shi yasa Nana Zainab bintu Jahash, lokacin da munafukai suka wa Nana Aisha ƙage, sai ‘yar uwarta Hannatu bintu Jahash ta zo ta ce to ya kamata su shiga cikin wannan kes ɗin, su ma su yaɗa don a zubar da ƙimarta, ta rabu da mijinta.
Mm. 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 Haka. Haka. Haka.
Ita na Zainab bintu Jahash ta ƙara samun dama a gida tunda ta kori abokiyar gasarta.
Gasata. Haka.
Sai Nana Zainab bintu Jahash ta ce mata sam, ta ce Nana Aisha mutuniyar kirki ce, saliha ce, nagartacciya ce, wankakkiya ce, tsaftatacciya, tsarkakakkiya ce, sharri aka mata, ba zan shiga wannan magana ba.
Allahu akbar. Mm. Allahu Allahu akbar. Duk da kishiyarta ce.
Shi yasa Nana Aisha take cewa wato Nana Zainab bintu Jahash mutuniyar arziki ce, ta yabe ta, ta yabe ta, ta ce addinin ta ne ya tsare ta bata fada cikin wannan mai ce, amma ƴar uwarta ta Hamnatu bintu Jahash, mata Abdurrahman bin Auf, ita sai da aka yi mata bulala 80.
Allahu Allahu akbar. Ya salam. Allahu akbar. Ah. Ya salam.
Hassan bin Sabit sai da aka yi bulala 80.
Duk da nagartarsu.
Eh, duk da nagartarsu, saboda sun yaɗa labarin ƙarya.
Allahu Allahu akbar. Allahu.
Hakanan kuma wato shi Mistahu, shi ma yadda aka yi masa bulala 80.
Mm. Allahu akbar.
Kaga wannan ya nuna kenan cewa kishi a yi shi da tsafta, a yi shi da nagarta, a yi shi da kirki.
Mm. Mm. Mm.
Kuma in kina son ki faɗa zuciyar mijinki ki zauna, to abin da zaki shine ki bi Allah, ki nisanci saɓon Allah, ki yawaita ambaton Allah, ki yawaita sadaka, ki yawaita zikiri.
Mm. Haka. Haka. Haka.
Wannan abin da zaki je ki ba bokaye ko masu bugun ƙasa ko masu ki wa mijinki alheri da shi, ki wa danginsa, ki ja iyayensa, ki ja ƴan uwansa, ki kyautata masa.
Mm. Ko ƙawaye. Haka. Haka.
Wata in kin kyautata ɗin nan, Allah shi kuma yake saka wato albarka a cikin kyautatawa da kika sai ta zama alheri. Hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan.
Illa isa. To Allah ya datar da mu. Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan an ilmantu kuma an ji abin da malam ya faɗa akan wannan kishi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa maza su yi adalci, su kuma mata Allah ya sa su yi kishin da ya dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
على ثراك وليد قد نما وسما، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.